Kun san aljanna hawa hawa ne ko? Aljanna darajat ne, aljanna bene ne, wuta ne darakat, ramuka. Allah ka tsare mu da shiga wuta don tsarkin sunayenka. To aljanna hawa ne, iya yanda mutum yake da kusanci da addini a duniya, iya matsayin shi a can, kuma gwargwadon kusantan shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa daga cikin abin da ke daga mutum aljanna akwai alqur'ani. Mahaddacin alqur'ani matsayinsa babba ne a gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ran alkiyama za a ce ma wanda ya lizumci qur'ani a duniya, yake karanta shi, kila ma ya haddan shi, Allah ta'ala zai umurci mala'iku su ce ikra wartaqi, karanta ka hau, ga aljannan iya sama. A wani hadisin ya ce za ka ga tazaran wani a aljanna da ɗan uwansa kamar yadda kuke hangen taurari daga ƙasa. Kuma fa wannan bambancin nisan gwargwadon nisan bambancin gwargwadon ni'imomin da ɗaukakansu da awansu. Tunda akwai aljanna da take da tuba, wannan tuba ɗin wasu malamai sun fasa ta da hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam, tuba ɗin nan shajaratun fil janna, wata bishiya ne a gidan aljanna. Inuwarta doki, lafiyayyen doki zai yi gudun shekara 40 bai fita daga inuwarta ba. Sannan kuma a jikinta tana fitar da dukkan nau'in 'ya'yan marmarin da kake buƙata. Ita za ta baka lemu, za ta baka apple, za ta baka inabi, za ta baka ayaba, duk abin da ke nema akwai. To ba kowace aljanna ne kuma akwai ta ba. Ina fata an fahimci magana. To gwargwadon darajan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, za a ce ma ma'abocin alkur'ani karanta ka hau, gwargwadon matsayinka, gwargwadon ayan ƙarshe da ka karanta. Ina fata mun gane. Kun ga wannan zai kwadaitar da mu mene? Yawan karanta Qur'ani.